Bashir Muhammad, unguwar Kotu, ajin Kano, sai na fara da shekarar shekaru 21. Bayan magariba haka muna zaune a unguwarmu, to sai ake faɗar sakamakon zaɓen Nasarawa. Bacin ana faɗar sakamako, muka fuskanci muke da nasara a sakamakon. Ana faɗar na PDP, sai muka fita, sai muka ɗan fara dai celebration haka. Lokacin mun taho mun hau motar jagora Alhaji Ahmadu Randa. Muna zagaye gari, bacin mun nan ta gabar da gari, mun bullo titin da ya shigo zuwa kasuwa. Mun taho zuwa cikin kasuwa, nan dai akwai wata shedi quarters nan a bakin kasuwa, ɗayan APC kenan. Muna ƙarasowa wajen a mota sai na ga suna ta ɗebo sanduna dai haka suna towa bakin titi. Da dama an ce suna bi suna dukan mutane haka. Na zo zan wuce kuma sai aka jefe ni da dutse. Da cewa ma an gaya min dai shi wanda ya jifan, lokacin zai jifan an masa magana ma ana riƙe shi yana cewa sai yayi. To da su kuma lokacin shi ne suka jefe ni. Na sama mota zan faɗo, shi ne na riƙe. Allah ya taimake ni ban faɗo ba. Sai buge ƙafata na a ƙar. Ɗan yatsa na ma sai da ya fice na ƙafata. Eh, Muktar Black ne. Unguwar Malika yake da zama. Nan gida na dawo zan samu yana Alhaji Maharazu da gida. Shi ne duba ni. Sun na taho kuma ya ce mu dai sai an yi ɗinki, to lokacin ba shi da kayan aiki. Na shigo gida na zauna haka sai ya turo Naziru. Naziru shi ne ya tafi ya je nemo kayan aikin ya zo ya mana aikin da daddare. Babu wanda ya kama lokaci. Ya dai wannan yayin na su suka yi mutu. Ina roƙon wannan kotun abin nan adalci dai wannan gwamnati da ta duba irin abubuwan da aka yi wa uwanmu dai Adama da ta bi mana hakkin mu akan abin da aka